Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa qala ta'ala wa bil najmi hum yahtadun. Da taimakon Allah mun wayi gari Asabar 3 ga watan Jumada Ula shekara ta 1447, wanda ya yi daidai da 25 ga watan 10 shekara ta 2025. A yau cikin taimakon Allah, Kamar yana cikin burji na ƙausu, yana cikin manzila ta ƙalbu, yana tasdisi da zukhara. Sa'o'in kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: Ƙarfe 12:10 na safe zuwa 1:09, sai ƙarfe 7:04 na magariba zuwa ƙarfe 8:05, sai kuma ƙarfe 2:12 na dare zuwa ƙarfe 3:13. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu. Bayan Fatiha za a karanta wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid. A madadin sura bayan sallama a yi wa Annabi salati, a yi istighfari daidai gwargwado, sai a karanta ya sadiku ya samadu 329, sai a yi wa Annabi salati guda 100. Da taimakon Allah za ka samu soyayya al'umma, za ka samu farin ciki. Duka inda ake samun fitina a tsakanin al'umma, a yi addu'a Allah ya sanya soyayya, ya zaunar da su lafiya. A tsakanin ma'aurata ne, a tsakanin duka dai 'ya'ya ne, ba a samun zaman lafiya duka, a roƙa musu Allah ya haɗa kansu, ya musu albarka, ya ba su lafiya da zama lafiya. Sa'o'in zuhara da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 10:12 na safe zuwa 11:11, sai ƙarfe 5:04 na yamma zuwa ƙarfe 6:03, sai kuma 12:10 na dare zuwa ƙarfe 1:11. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da wurdin inna haza la rizquna ma lahu min nafad 1446 domin neman yadda Allah ya wadata ka da arziki, ya maka sutura, ya yassare maka duka al'amura na rayuwa, ya zama abin da Allah ya baka bai ƙare ba, bai lalace ba, duka dai. Alhamdulillah, yau rana ce ta Asabar. Sirrin dai shine istighfari 77,777. Cikin taimakon Allah, jiya Juma'a an samu salati hadiyya zuwa ga shugaba 194,216. Shekaran jiya sorry, Alhamis, alhamdulillah an samu addu'a zuwa ga iyaye, ma'ana ƙul huwallahu, an samu 51,214. Muna roƙon Allah ya sanya abin da muka yi daidai hadiyya zuwa ga shugaba, abin da muka yi kuskure muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Daga ɗalibin.